Shawarin da zan baka, akwai abubuwa kaman guda bakwai a taƙaice da za su taimaka maka. Na farko, wajen sauƙin hadda. Na biyu kuma, idan an yi haddan da taimakon Allah ba za ta zube da wuri ba. Idan ka kiyaye waɗannan ababe guda bakwai, insha Allahu ta'ala haddan za ta samu da sauƙi, kuma in an haddace, insha Allahu ta'ala ba za ta zube da wuri ba. Abu na farko shine al-ibtiad anil ma'asi. Babu abun da ke taimakon hadda kamar nisantan sabon Allah. Hadda bata cika zama da sabon Allah idan yayi yawa ba. Kowa a cikin mu dan adam ne, yana da daina kuskure, amma wanda ke so ya haddace Qur'ani ko ya haddace hadisi ko yayi karatun addini mai zurfi ya fahimta, to daga cikin abu mafi girma shine nisantan sabon Allah. Ya zama manya-manyan kaba'irai ɗin nan ka nisance su: cin haram, shan haram, luwaɗi, zuƙi ta malle, zina, shan giya, irin waɗannan manyan laifuka ka nisance su. Duk abin da aka ce sabon Allah ne ka nisanta. Yahaya ibn Yahaya rahmatullahi alaihi ya ce sa'ala rajulun Malikan rahimahullah, wani mutum ya tambayi Imamu Malik rahimahullah cewa, Imamu Malik, ni ina hadda amma haddan tana muni, su'ul hifzi, haddata tana muni, in na haddace ba ta zama, in ku na zo kawo ta sai ne ta gwarmaya abubuwa, wani na shiga cikin wani, me zai taimake ni? Sai Imamu Malik rahimahullah ya ce, in akwai abun da zai taimake ka wajen sauƙin hadda a duniya, ban ga wanda ya kai tarkul ma'asi ba, wato nisantan sabon Allah. Ban ga abun da ke sauwaƙe hadda, in ji Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, kamar nisantan sabon Allah subhanahu wa ta'ala ba. Na biyu shine kasratu dhikr wa takbir wa tahlil wa tahmid, yawan ambaton Allah, subhanallah walhamdulillah astaghfirullah Allahu akbar, kamar yadda Allah ya ce wadhkur rabbaka idza nasita a cikin Suratul Kahfi aya ta 24. In mutum yana hadda, ko da ba na addini ba ne ko karatun boko ne, nisantan sabon Allah na sauwaƙe hadda. Na biyu, yawan ambaton Allah yana taimakawa da ikon Allah wajen ƙarfin hadda. Na uku shine adamu kasratil akal, nisantan yawan a cin abinci yayi yawa. Duk mutumin da ke hadda yake so ta zauna, ko na addini ko na abun duniya, to ya tabbatar da mutum yana raba cikinsa gida uku: rabi na abinci mai nauyi, kashi ɗaya cikin uku, kashi ɗaya cikin uku ruwa, kashi ɗaya cikin uku numfashi. Ya zama cikinka duk abinci mai nauyi is only 1 over 3, abin sha 1 over 3, 1 over 3 kuma na numfashi ya zo da sauƙi. Ba zai mutum ya ci abinci ya koshi da kire ke tashi ba, kuma ya yi zaton cewa wai zai hadda, hadda kuma za ta zauna. Wannan al'amari ne mai wahalan gaske. Abdullah, sannan Imamu Zuhuri rahmatullahi alai, Muhammad bin Muslim bin Ubaidullah bin Abdullah ibn Shihab az-Zuhuri rahmatullahi alai, ya kara mana na huɗu, ya ce shurbil asal, yawan shan zuma. Yace alaikum bil asal fa innahu jayyidun lil hibs. Ina muku umurni da yawan shan zuma, ka sha ta haka ko a cikin ti ne ko abin da ya kama da haka. In ka fara sawa a ti zaka ji babu daɗi kamar shuga, amma idan ka saba sai ka ga ai ya ma fi shugan daɗi. So duk mutumin da ke hadda yake son yake karatu, yana so fahimtarsa ta ƙaru, to ya yawaita yin aiki cikin taimakon Allah subhanahu wata'ala da aiki da ainihin zuma, yawan shanta, sawa a cikin ti, duk abin da za a haɗa a riƙa yawan haɗawa da me, da zuma, insha Allahu ta'ala zai taimaka wajen hadda mai kyau. Na biyar, Imamu Zuhuri rahmatullahi alaihi ya kara da cewa man ahabbal hifza fa alaihi bizabib. Duk wanda yake son hadda to yayi riko da zabibi. Zabibi shine raisin, wasu ƴan ƙwayoyi ne haka na 'ya'yan itatuwa da za mu gansu kaman dibino da yake an daka shi haka, za mu gan suna da zaƙi sosai. To wannan zabibi yana taimakawa ga mutumin da yake hadda, insha Allahu ta'ala zai taimaka masa wajen hadda mai ƙarfi. Haka Ibrahim bin Yazid bin Qais an-Nakhai rahmatullahi alaihi ya ƙara mana na shida da cewa mu yawaita aiki da laban. Alaikum bil laban fa innahu yushajji'u al-qalba wa yuzhibu an-nisyan. Yace ina muku wasiya da riko da yawan shan nono saboda yana ƙara ƙarfin zuciya. Saboda mu a addini hadda da fahimta na da alaka da zuciya, ba a ƙwaƙwalwa kaɗai ta ƙare ba. Wannan na ƙara ƙarfin zuciya ta riƙe karatu kuma yana tafiyar da mantuwa. Wannan iya da matuƙar muhimmanci. Sai abu da za mu riƙe na bakwai wanda shi ma yake da matuƙar muhimmanci shine riko da taqwallah. In mutum ya riƙe takawa, Allah subhanahu wata'ala zai taimake shi akan karatu. Allah ta'ala ya taimake mu akan haka. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Wannan shine a taƙaice, wallahu ta'ala alam.